Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa, so yan uwa, kamar yadda kuke gani a web bidiyon mu na yau, Allah yadda zan nuna mana yadda za mu yi seta mu na Satoshi da kuma sabon tsari da Satoshi suka kawo da kuma bayani akan airdrop da kuma sauran tsare-tsaren su da suka kawo wanda za a yi na Satoshi. So idan ku lura, za ku ga yanzu haka ina cikin Satoshi na ne. In ku lura, za ku ga cewa Satoshi cikinsa ya canja da komai da komai. So abu na farko dai yanzu abin da za ka fara yi in ka shigo cikin Satoshi naka kamar haka. Yanzu za mu fara yin update ɗin application namu ne na Satoshi. So wanda za mu shiga tsarin Satoshi Plus kenan. So idan ku duba nan, za ku ga wannan wasu coin ne daban-daban su wanda nake mining nasu. Kun gani, yanzu haka in na zo nan zan yi claiming ɗin coin ɗin tara yanzu. So za su zo, za su taru a nan. Kun gan su sun zo. So abu na farko yanzu da za mu fara yi shine bari mu zo mu shiga nan wurin mu ga bayanansu da suka saka. So idan na shigo nan wurin, za ku ga sun ce Satoshi sun ce sun gama mining ɗinsu ne zuwa 15 ga wata, wannan watan kenan, 15 ga wata. Sannan kuma suka ce ko kowa duk wanda ya mining Satoshi zuwa 18 ya je yi last receiving ɗin coin ɗinsa da ya tara. Duk wanda bai yi receiving ba zuwa ƙarfe 18, zuwa 18 ga wata ƙarfe 12 na dare, so duk wanda bai yi ba, wannan ya expire. So bayani na gaba kuma da suka ce shine, suka ce idan baka yi receiving ba, nan ma ba zai shafi balance naka ba. So suka ce kuma sannan za su kawo wasu sabbin za su kawo wani sabon application wanda shine za su kawo tsari na wannan free airdrop da ake magana da za su kawo kenan a cikin airdrop nasu. Sannan kuma suka ce za su kawo wasu project guda uku wanda za a yi gwaji nasu. To ana so kowa ya je wannan gwajin wannan application, wannan tsari nasu, project guda uku da za a kawo. So kuma su wannan tsari din za a yi testing nasu ne, kamar mining ɗinsu za a yi, amma na tsawon kwana 7 za a yi. So daga nan kuma an yi mining nasu na tsawon kwana 7, sannan 26 ga wannan watan Disamba kenan, nan ne kuma za a kawo da airdrop ɗin da za aka ce za a bayar. 26 Disamba za su kawo wannan airdrop ɗin da suka yi magana, so wanda za a yi na Satoshi. So wannan dai shine tsarin da suka kawo. So yanzu za mu zo mu yi wa'annan ayyuka da suka faɗa ɗin. So yanzu abu na farko da za ka yi kawai shine za ka zo ka danna wurin me ɗin nan. In ka shiga wurin me ɗin nan, ga nan ƙasa inda aka saka download, sai ka danna shi. Da ka danna shi, za ka yi sama, ga nan saman nan, za ka zo ka danna kan wannan WW BTC Global, sai ka danna kansa. So yanzu abin da muke shi ne mu za mu yi updating ɗin application ɗin ne. So da zaran ya buɗe maka, zai direct naka, zai kawo ka website kaman haka. Abin da za ka yi kawai shine za ka zo ka danna wannan download Android APK. Ba ruwanka da wannan. Wannan za ka zo ka danna download Android APK. Idan ka zo ka danna shi, zai fara yin downloading. Da ka danna shi, zaka jira shi. So da zaran ya gama downloading, zaka shigo cikin file manager naka, ka zo ka nemo folder ta download. In kuma ya nuna maka a sama ma, to lafiya lau. Ko ma yaya, in bai nuna maka ba, sai ka shiga ka nemo shi. Za ka gan shi, gashi nan, za ka ga Satoshi, Satoshi gashi nan. So sai ka danna ka yi downloading nashi. Kana yin downloading nashi, kawai zai hau kan gurbin wancan. So da zaran ya kawo ka nan, kana yin login, zai kawo ka nan page ne kamar yadda kuka ga haka ya nuna. Wannan wurin zai kawo ka. So abin da za ka yi shine zaka ga Satoshi naka ya dawo tsakiya ne. Za ga Satoshi balance naka ya dawo tsakiya, amma nan namu kun ga ya nuna ma babu ma Satoshi din, bai nuna balance ɗin Satoshi ba kwata-kwata ma. So yadda za ka yi shine, yanzu important abu da za mu yi a nan burin, abu na gaba shine za mu yi adding ɗin wa'annan coin guda uku. So za mu yi adding nasu. To yadda za mu yi adding nasu shine, ga nan wani wuri inda aka ce project, za ka zo ka taɓa kan project ɗin nan. So abin da za ka yi shine, za ka gan shi ga nan ɗaya, biyu, uku. Za ka fara daga na farko da ke na riga da na da farko. So dama na bar na ƙarshen nan ne saboda na zo na nuna muku yadda za a yi. Sai ka zo ka taɓa kan shi kamar haka. Daga zaran ka taɓa kan shi kamar haka, za ka yiwo sama, ga nan sama inda aka ce participate in airdrop. So sai ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi, shikenan, ka yi aikin da ake so ka yi. Daga nan ko ba ka ƙara yin wani aiki kuma, sai kuma sai ka ƙara zuwa nan wurin, shi ma ɗayan ma ka zo ka taɓa shi. Daga kayi wannan, nan ma sai ka dawo na saman nan, shi ma sai ka zo, shi ma sai ka zo sai ka taɓa shi, ka yi participating wannan aiki ne. Daga zaran kayi wannan, kawai lafiya lau, So ka gama da duk wani abin da ake so. Ba za ka ƙara yi ba kuma sai bayan 24 hours. Sai bayan 24 hours za ka zo ka ƙara yi, sai ka yi danna wannan receive hash. Za su baka hash guda 50, guda 50,000. Za ka danna shi. Yanzu kun ga na danna, za su ce min, suna gaya min cewa he kuma saura awa 11 kamun na ƙara dannawa. So wannan shine aikin da kawai za ka yi important a cikin Satoshi. So sai kuma tsari na gaba kuma, bari mu zo nan wurin. So a nan kuma team ɗinka ne zaka gani, referral naka wanda ka yi. So wurin me kuma, in ka zo ka shiga wurin me, zaka ga cewa ga nan balance naka na Satoshi ɗinka yana nan, Bitcoin naka yana da komai da komai naka a nan zaka same shi. Nan wurin airdrop nasu kuma, a nan zaka zo ka za ka ga cewa coin ɗin da ka tara gashi nan, za ga ya fara reading a nan wurin. Idan bai nuna maka ba, so sai ka ɗan jira shi, ko kuma ka ƙara danna wannan wurin add project ɗin nan. So ko ina abubuwan ne, saboda mun riga da mun adding nasu ma, shi yasa ma ya nuna. So in bai nuna maka ba, in ya nuna maka kuma lafiya lau. So za ga cewa balance ɗinka sun dawo nan. Wa'annan sabbin coin ɗin kenan, su ne za su ci gaba da running. Sannan kuma wannan zai dinga taruwa ne shi ma kamar yadda ake yin mining irin na da. So wannan ma haka za a yi sa, bai da wani bambanci. So bai da wani bambanci. Kuma sannan za ka ci gaba da receiving ɗin hash card naka na wannan transfer da ake yi a MetaMask, su ci gaba da baka wannan hash ɗin da suke bayarwa, saboda shi ma wannan hash ɗin zai taimaka wurin tara wannan coin ɗin. So wannan coin ɗin da ake rabawa ɗin nan, kun gan su nan, mai suna TCA da kuma TCB. So wayannan coin ne wanda za a kawo su a ƙarƙashin Satoshi. So za su fito a ƙarƙashin Satoshi na zo kamar token kenan. So wannan shine bayanan da takaitaccen bayanai da muka kawo akan wannan tsari na Satoshi da suka kawo. Kamun sun ce zuwa 26, so zuwa 26 za su gama, zuwa 26 za su gama wannan airdrop nasu, ko kuma za su fara ne. So sannan kuma sun ce za su kawo wasu sabbin tsare-tsaren su daga 26. To ba mu sani ba bayan 26 me ne za su yi kuma important. To kawai dai he mun gani. So abin da ake so kai dai kawai ka zo kai wannan participating din, kuma ka zo ka dinga receiving din coin naka da ka tara, ka dinga yin receiving din wannan hash din. Wannan kullum ana so ka zo ka yi wannan participating din, ka zo ka yi receiving din wannan hash guda 50,000 ɗin nan, kullum ana so ka yi sa. To wannan shine ƙarshen bayananmu, takaitaccen bayananmu da muka kawo a na wannan tsari na Satoshi da suka. Kar ku manta kuma ku danna mana liking.